Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, akwai wani abu ne da ya ɓata min rai, ya ɓata min rai, ya ɓata min rai, ba wai akan komai ba ne, sai akan abin da wannan baiwa Allah, wato Umma Shehu, maganar da ta yi, maganar da ta yi gaskiya, gaskiya fi sabilillahi magana ce wacce ba ta hankali ba, ba ta tunani ba, ba ta ilimi ba. Domin kuwa in kuka duba rayuwar wannan yarinyar, ta sha yin ɓamɓarma akan duka wani interview da za a yi da ita. Ka duba irin interview ɗin da aka yi da ita a cikin Arewa 24, irin maganganun da ta yi na kasa amsa a tambayar addinin ta ma da aka mata ta kasa. Bayan haka ka duba hirar da aka yi da ita da BBC, tana ta maganganu na jahilci, na hauka, na shirme. Wai yanzu ka duba, wai duka abin da Sadiya Haruna take yi, wai har a ce akwai wata 'yar iska da za ta zo ta nuna cewa wai abin da aka yi wa Sadiya Haruna wai bata ji daɗi ba. Ka ji wani daƙiƙanci, ka ji wani na hauka. Wato a society kenan, duk wanda ya shigo yana so ya ɓata muku tarbiyyar 'ya'yanku na addini, dan an kama shi shine kike wani surutu, amma ke jaka ce, jahila ce wallahi. Wallahi ke jakar ban, duk a 'yan wasan Hausa ban ga jaka jahila kaman ki ba. Ban ga jaka jahila kaman ki ba wallahi. Wallahi ke jaka ce, ke jahila ce. Saboda haka ina baki shawara, wallahi Allah, ki san irin maganganun da za ki ringa yi a social media, ki san irin abubuwan da za ki ringa furtawa a kan mutane, saboda ke kwata-kwata wallahi ba ki iya magana ba. Ni ban sanya aka yi ma kika shigo cikin wasan Hausa ba wallahi. Ga nuna iya yi, ke ba wani kyau ba, ba komai ba. Kuma mun san duk abubuwan da kike yi din da kike faɗa, kike har kike wa 'yan Hizba ƙazafi. To ke iskancin da kike, wa ya san irin iskancin da kike yi? Ke irin abubuwan da kike yi, wannan motar da kike hawa ko wani abu da sauransu, ta ina kika samu kuɗin? A fim kika samu? Ƙarya ne wallahi. Mun san nawa ake biyan kuɗin scene guda. Mun san nawa ake biyan kuɗin scene ɗaya. In kika yi scene ɗaya, mun san nawa za a biya ki. Amma ke da yake jaka ce, 'yar iska, kin zo kina jawo wa mutanen ku zagi da cin mutunci. Ka duba irin kalamanki, wallahi ki san irin kalaman da za ki ringa yi a kan mutane. Wannan 'yar iska Sadiya Haruna, ni na yi mamaki ma da har tun da ba a kama ta ba wallahi. Da na ce ni na daina shigowa cikin maganganun irin waɗannan abubuwan na 'yan nanaye. Amma ke maganar da kika yi wallahi ba magana ba ce ta tarbiyya, ba magana ba ce ta hankali, ta ilimi. Ke jaka ce wallahi. Ba ki da hankali, ba ki da tunani. Sadiya Haruna da take zuwa take nuna baɗala, tana nuna cewa wai ita tana yaban ma'aiki, amma irin iskancin da take yi a doron ƙasa da irin nuna irin wai sai da maganin mata, maganin maza, maganin waye, maganin iskanci. Ai ni na yi mamaki da tuntun wallahi tallahi wallahi Allah gwamnatin Kano bata kama ta ba. Ta je Lagos ta ringa yin shirman da za ta yi mana. Da ba a Lagos ɗin take ba. Saboda haka mu mun ji daɗi, mun ji daɗi abin da gwamnatin Kano ta yi. Kuma kowane ɗan iska, ke ma ki zo Kano ki ce za ki yi shirme. Kuma in Allah ya so ya yarda sai 'yan Hizba sun je sun kamo ki bi iznillahi ta'ala. Kawai 'yar banza mara mutunci, kawai mara tarbiya. Wallahi dan Allah Hizba ku je ku kama yarinyar nan.